ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ci gaba da karatunmu na Jami'u Mutuni Tauhid wal Aqida, mutunun fil Aqidati Salafiyya. Za mu tashi darasi na uku a cikin Kitabun Tauhid, babu fadlin tauhidi wa ma yukaffiru min adh-dhunub. Babu falalar tauhidi da abin da yake kankarewa na zunubai. Tauhidi yana kankare zunubai. Yau muna 29 ga watan 5, 1444 hijira, 23 ga watan 12, 2022. Babu fadli tauhid wa ma yukaffiru min adh-dhunub. Amma da ya ce babu falalar tauhidi. Tauhidin nan dai ifradullahi ta'ala bima yahtassu bihi min ar-rububiyyati wal uluhiyyati wal asma'i was sifati. To kaɗaita Allah da abin da yake banta ya kaɗaita ka da shi na rububiyya, al-khalq wal mulk wat tadbir, yin halitta da mallaka halitta da gudanar da halitta aikin Allah ne shi kadai. Wa tauhidul uluhiyya shine ifradullahi bil ibadati, kaɗaita Allah da shi kadai cancanci a bauta masa. Da kuma tauhidullahi fi asma'ihi wa sifatihi, ba wanda ya tarayya da Allah a cikin rububiyarsa, ba wanda ya tarayya da Allah a cikin uluhiyarsa, ba wanda ya tarayya da Allah fi asma'ihi wa sifatihi subhanahu wa ta'ala. To malam ya kafa hujjoji guda biyar. Kamar da dama al'adar mu shine mu faɗi hujjojin malam, tunda addini qala Allah qala rasuluhu in sahha wal ijma'u fal fihi, fal ilmu nasbaka lil khilaf safahatan bayna ar-rasul wa bayna ra'yi faqih. Al ilmu qala Allah qala rasuluhu in sahha. Yawa addini Allah ya ce, annabi ya ce, in ya tabbata ya ce. Wal ijma'u, sai kuma ijma'i. Qur'an was sunna wal ijma' wal qiyas al jali. Da haka za mu ji hujjojin malam akan wannan. Ya ce mana falalar tauhidi da kuma abin da tauhidi yake kankare wa mutane na zunubai. Wa qaulillahi ta'ala: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Ba da kafa hujja da aya ta 82 a cikin Suratul An'ami da Allah ta'ala ce: alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, wa lam yalbisu, ba su gauraya ko cuɗanya ko cakuɗa ko kwaɓa ko kwaɗa ko kwaɗanta, imanahum, imaninsu, bi zulmin, da zalunci ba.
Ba da lada.
Ulaika lahum al-amnu wa hum muhtadun. Za su samu abu biyu. Duk wanda ya imani sannan bai gauraya imaninsa da zalunci ba, zai samu abu biyu. Ulaika lahum al-amnu, sannan wa hum muhtadun. Za su samu amnu da hidaya. Allah ya mana alƙawarin abubuwa guda biyu ga wanda ya yi imani.
Bai gauraya imaninsa da zalunci ba. Wannan sai ta da hankalin sahabbai. Suka ce, "Ya Rasulullah, ayyuna lam yazlim nafsahu? Waye bai taɓa zalunta kansa ba?" Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, "Bari ku ji abinda ake nufi da zulma anan, ashirk. Ba ku ji faɗa Allah ta'ala ba in kissa Luqman: ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Da aka walam yalbisu imanahum bi zulmin, ai ba su gauraya imaninsu da shirka ba. To waɗannan Allah musu alƙawarin abu biyu: ulaika lahumul amnu, suna da natsuwa da kwanciyar hankali, wa ulaika humul muhtadun, sannan su ne shirye, wa hum muhtadun. Kun ga wannan kadai ya isa falalar tauhidi, cewa in dai kai imani da Allah baka gauraya shi da shirka ba, kana da abu biyu. Allah maka alƙawarin al'amnu wal hidayah. Allah maka alƙawarin zaka samu zaman lafiya, sannan ya maka alƙawarin zaka samu shiriya. Wannan ita ce hujja ta farko ta malam. Hujja ta biyu, an Ubadata bin Samit radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min wa anna aljannata haqq wan nar haqq, adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal. Akhrajahu. Suwaye akhrajahu? Bukhari wa Muslim. Hujjar malam ta biyu akan cewa duk mutumin da ya rike tauhidi na kaɗaita Allah da bauta zai kankare masa zunubi shine hadisin Ubadat bin Samit, wanda a cikin hadisin an kawo abubuwa guda biyar waɗanda duk wanda ya rike su to zai samu shiga aljanna. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man shahida Allah ilaha illa Allah, duk wanda ya shaida babu wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai Allah. Sai aka ƙara ƙarfafawa, wahdahu, shi kadai ya cancanci bauta, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya a cikin bauta masa. Kaka haɗa wani da Allah a wajen bauta. Kaji ɗaya. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ya shaida, ya amince, ya yi kudure a zuciyarsa, ya faɗa da bakinsa, ya aiwatar da gabansa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama abduhu wa rasuluhu. Kalas, abduhu wa rasuluhu, bawan Allah ne, ba Allah bane, ba kuma dan Allah bane. Wa rasuluhu, manzan Allah ne mafi daraja a cikin halittarsa. Da waɗannan su ne darajoji ibada da risala. An haɗa masa ibada da risala, ma'ana shi ya fi kowa bautar Allah, kuma shi ya fi kowa isar da saƙon abauta wa Allah. Muga ibada da risala, ma'ana shi ya bauta wa Allah, shi kuma ya umarni a bauta wa Allah. Sannan wannan kalma guda biyu, abduhu wa rasuluhu, raddi ne ga masu guluwi da masu jafa'i. Ina aka yi raddi ga masu guluwi? Abduhu. In za ka yi guluwi sai a ce maka abduhu. In za ka yi masa jafa'i sai a ce rasuluhu fa. Da aka an rushe jafa'i, an rushe guluwi. Kuma shi yasa Allah ya zuzzuba su a cikin Alkur'ani da gurare daban-daban don kada wata rana a manta. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, subhanallazi asra bi abdihi, tabaraka allazi nazzala al-furqana ala abdihi, alhamdulillah allazi anzala ala abdihi al-kitaba wa awha ila abdihi ma awha, wa annahu lamma qama abdullahi, alaysa Allahu bikafin abdahu. Saboda haka Allah ya ta maimaita abduhu, abduhu, abduhu saboda ya toshe kofa cewa bawan Allah ne. Bawan Allah ko ba zai taɓa zama Allah ko ba zai taɓa zama dan Allah ba, ko ba zai taɓa zama abokin tarayya Allah. Wa rasuluhu, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya ayyuhar rasulu la yahzunka allazina yusari'una fil kufr. To Amma Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhar rasulu, inna ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. To shi kuma Isa alayhi salatu sai aka siffanta shi da sifofi biyar. Wa anna Isa, Isa Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu. Annabi Isa sai ka kudire abu biyar game da shi. Isa sunansa Isa, wannan na Isa ya zo sau 25 a cikin Alkur'ani. Ibnu Maryam ya zo sau 24. Almasihu ya zo sau 11. Sai Allah ta'ala ya ce sannan ka shaida anna Isa Abdullah, bawan Allah ne, da ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, ba abokin tarayya Allah ba ne, ba ɗayan uku ba ne, ba salisu salasa ba ne. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Laqad inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam wa qala al-masih ya bani Isra'il a'budu Allaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-jannata wa ma'wahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. Da haka abduhu ne wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Kalma ce ta Allah da ya jefa ta zuwa ga Maryam ta kun fayakun. Ba shine kalma Allah ba, ma'ana khalaqahu bi kalimati kun. Inna masala Isa inda Allah kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun. Da kalimatu kun ba shine kalimatu kun ba, ai khuliqa bi kalimati kun fakana. Aka ce kasance. Kuma Allah ta'ala kurastar da duniya ya akan Annabi Isa, dan shi kadai ne aka ta faruwa a kansa, ko ba ta faru akan kowa. Saboda kan mutane su ce an yi Annabi Adam ba uwa ba uba, an yi Nana Hawwa'u da uba ko da namiji babu mace, daga jikin namiji aka ɓamɓare ta. Aka yi sauran mutane da uwa da uba. To abu ɗaya rage, kada wani ya ce ina ai Allah ba zai iya yin ɗa babu uba ba. Sai Allah ya ce to ga misali na ƙarshe na shi ne Annabi Sadaka. Kudura Allah ta cika cewa zai iya yin halitta ba tare da an ɗauki wani abu a jikin namiji ko an ɗauka a jikin mace. Misali Annabi Adam. Kuma za a iya yin halitta a ɗauki wani abu a jikin namiji ba tare da an ɗauko komai daga jikin mace ba, misali Hawwa. Kuma za a iya yin halitta a ɗebo daga jikin mace ba a ɗebo daga jikin namiji ba, misali Annabi Isa. Sannan za a iya yin halitta a ɗebo daga namiji a ɗebo daga mace, sauran mutane. Sai yasa wannan shi ne. Sannan wa ruhun minhu, ruhun minhu, ruhi minhu. Minhu a nan tana nufin min ma khalaqa, daga abin da Allah ya halitta. Don ba ruhi ne yana nufin komawa ga Allah ta mallaka, kamar idafatu milkin ne wata sharif, kuma da ake cewa Baitullahi, Baitullahi ɗakin naqatullahi, rasulullahi, nabiyullahi, khalilullahi, ruhullahi. Ma'ana idafa ce ta tashrif, jingine ne na girmamawa. Da abin da aka raba shi da Allah to an girmama shi. Da aka ruhu a nan ai ruhin mimma khalaqa Allah, wani ruhi ne da Allah ya halitta sai aka jingina shi ga Allah saboda tashrif. Amma da duk taguwa ta Allah ce, amma da aka ce wa qala lahu rasulullahi naqatallahi, sai ta zama ta samu ɗaukaka saboda an ce ita ta Allah ce. Duk ɗakuna na Allah ne, amma da aka ce Baitullahi sai ya samu ɗaukaka. Wa dahhir baitiya, sadaka idafa ce, ana nufin ruhun mimma khalaqa Allah, ruhi ne mai daraja wanda Allah ya halitta. Domin idafa tana ɗaukar ma'ana uku, ko dai zama idafa ce tabi'idiyya. Tabi'idiyya kamar ka ce khatamul hadidi, zoben ƙarfe. Me alaƙa zobe da ƙarfe kenan? Yawwa, daga ƙarfen aka yi zoben, da aka ya zama juz'insa kenan. Akwai kuma idafa mulkiya, idafa ta mallaka. Kamar misali ka ce ne, kamar ka ce baiti, baiti ma'ana Gidana. Wannan idafa wace iri ce? Shin daga jikinka aka gutsuro aka yi gidan, ko daga gidanka aka gutsuro aka yi jikin? Me yake nufi? Baitul li shine baiti, baitul li, ai hazal baitu mulkun li, wannan nawa ne. Sannan ko akwai kuma idafa da ma'ana fi, bal makarul layli wan nahari ta'muruna na an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Wannan idafa yana bal makarun fil layli, idafa ce ma'anar tafi can, ma idafa ce ma'anarta min, wace idafa ce ma'anarta li. Da aka da ya ce Baitullahi yana nufin baitul lillahi, da ya ce rasulullahi rasulun lillahi, da ya ce naqatallahi naqatul lillahi, da ya ce ruhullahi ruhun lillahi, ay mulkun lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu mulkin Allah ne, ba wai daga Allah aka yi ba, a mulkin Allah, mallaka halitta Allah ce. Eh, shi halicce mu, shi ne ma'anar idafa. Wa annal jannata haqq, ko mutum ya amince cewa aljanna gaskiya ce, bilisanil hal wa bilisanil maqal, ka faɗa da baki kuma ka kudire kuma aka kana aiki cewa aljanna gaskiya ce. Shine duk abin da zai hana ka shiga aljanna baka wasa da shi, haka duk abin da zai sa ka aljanna baka wasa da shi. Ma'ana kana kiyaye abin da zai hana ka shiga aljanna, kuma kana kiyaye abin da zai kai ka aljanna. Shine alama ka yi imani da akwai aljanna. Wannan haqq, kuma wuta gaskiya ce. Alamar haka shine aga kana yin aikin da zai tsare ka daga shiga wuta, kuma na aikin da zai kai ka aljanna. Adkhalahu Allahu aljannata, khalas, Allah zai shigar da shi aljanna. Mutukar mutum ya yarda da biyar ɗin nan: man shahida Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, wa kalimatu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, wal jannata haqq wan nar haqq. An samu nawa? Biyar. Adkhalahu Allahu aljanna. In ka zo da biyar ɗin nan kawai za a buɗe maka ƙofar aljanna. Ala ma kana min al-amal, ma kana min al, komai kankantar aikinka, komai munin aikinka, komai kyawun aiki, ba tauhidin shine muhimmi kafin aiki. In tauhidi bai tsaya ba, duk aikin rushewa yake. Yasa aka ce alama kana min al-amal, kowane aiki kake. Ma'ana tauhidi in ya tsaya, aiki ko kaɗan aka samu sai a wuce. Da aka dukhulul janna iri biyu ne: akwai dukhul fil hal, akwai dukhul fil ma'al. Akwai shiga aljanna ɗiban farko, akwai shiga aljanna ɗiban ƙarshe.
Na. Samu na farko.
Shiga aljanna ɗiban farko, kawai kana zuwa a ce shiga cikin 70,000 da za su tafi aljanna bila hisabin wala iqabin. Baka ma ga wutar ba, baka ma, kawai ka wuce fiw, ka wuce ba kalbari. Wannan shine ɗiban fari. Akwai kuma dukhul janna fil ma'ali, sai can ƙarshe, sai mu wani ma sai ya wuta wuta, ya yi wasu 'yan shekaru a wuta, amma saboda laifukansa ba a yafe masa ba, amma tauhidi na nan. Shi tauhidi abu biyu yake jawo mutum game da wuta, ko abu yake ta mutum game da aljanna: tahrimu dukhulin nari ibtida'an, da kuma tahrimul khuludi fin nari. Shi da faqad harrama Allah, harrama Allah ala nar. Akwai dukhul tun farko ba za ka shiga wutar ba in tauhidin cikakke ne, ko kuma ba za ka dawwama a wutar ba. Yana akwai dukhulul janna na dukhulul janna ibtida'an, akwai kuma dukhulul janna ma'alan, shiga aljanna farko da shiga aljanna can ƙarshe. Haka kuma tahrimi dukhulin nar da kuma tahrimul khulud fin nar. Dukhul da khulud, wani ba zai shiga ba, wani kuma ya shiga ba zai dawwama ba. Da haka mai tauhidi game da wuta, ko dai ba zai shiga kwata-kwata ba, ko kuma ya shiga ba zai dawwama ba. Ita kuma aljanna ga mai tauhidi, ko ya shiga karan farko ko ya shiga karan ƙarshe. Don haka mai tauhidi ko ya shiga wuta sai ya fito, sai ya shiga aljanna a ƙarshe, saboda amfani, saboda ƙimar tauhidi. Ga ashe ba wasa ba ne karatun tauhidi.
Saboda shine ƙarshen abin da ko ƙwayar zarra aka samu sai ya maka amfani. Man qala la ilaha illallah khalisan min qalbi dakhala aljanna. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Man qala la yabtaghi bi zalika wajha Allah dakhala aljanna. Inna Allah harama ala an-nar man qala la ilaha illallah yabtaghi bi zalika wajha Allah. Haka la ilaha illallah ka faɗe ta da ƙa'idodinta da sharuɗanta da dokokinta, ka shiga aljanna kawai. Wa bi shurutin sab'atin qad quyyidat wa fi nususil wahyi haqqan waradat, fa innahu la yantafi qailuha bin nutqi illa haythu yastakmiluha: al-ilmu wal yaqin wal qabulu wal inqiyadu fadri ma aqulu was-sidqu wal ikhlasu wal mahabba, waffaqaka Allahu lima ahabba. Can gaba a cikin Sulamul Wusul zai kawo waɗannan baitutuka na shuruɗi la ilaha illallah guda takwas. Aka ce sharuɗan la ilaha illallah guda nawa ne? Sharuɗin la ilaha illallah guda takwas ne. Idan ba ɗaya daga ciki, ba kai ba shiga aljanna.
Ba da lada.
Al'ilmu, fa'alam annahu la ilaha illallah. Al'ilmu bila ilaha illallah. A fara samun ilimi. Me kace? Nafayun ne wa ithbatu. La ilaha korewa ne, illallah tabbatarwa ne. To me ka kore, me ka tabbatar? Sai a ga a rayuwarka ma kana tafiya kana korewa, kana tafiya kana tabbatarwa. Amma sai ka tafi akan tabbatarwa duka, ka shirka kenan. Ko korewa duka, kaga ilhadi kenan. Ko ka tabbatar da farko ka rushe ƙarshe, kafirci kenan. Ko ka haɗa duka, maguzanci kenan. Saboda haka so ake la ilaha, duk wani abun bauta da ba Allah ba kai watsi da shi, ko waye ko menene, ka tabbatar da bauta ga Allah shi kaɗai. Shi ne wannan sahabi. Hadisin nan Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 3435, kamar da malam ishara a ƙasa, ku duba. Muslim ya rawaito shi mai lamba ta 27. To yadda muka saba, waye Ubadatu bin Samit? Ubadatu bin Samit Al-Khazraji Al-Ansari. Wannan sahabi yana da take, ana kiransa Ubadatu bin Samit Al-Khazraji Al-Ansari. Muna da Ausu, muna da Khazraj. Shi a wani ɓangare ya fito? Sahabai muna da Ansar, muna da Muhajiruna. A ina za mu sa shi? A cikin Ansar muna da Ausu, muna da Khazraj. A cikin ina za mu sa shi? A cikin Khazraj. To da haka ba Khazraj ne. Kuma Al-Ansari da ya ce hubbul ansar min al-iman, bughdul ansar min an-nifaq. Sannan sahabi ne, ma'ana ya cika sharaɗin mallakiyar nabiya muminan bihi wa mata alal islam. Sannan qari'ul Qur'an, yana cikin mutum biyar daga cikin mutanen Madina waɗanda suke da hadda, gangariyar hadda. Ubadatu bin abin yana cikin su, Ubadatu bin Samit.
Amin.
Sannan qari, sannan muhaddis ne, malamin hadisi ne, za mu je yawan hadisan da ya rawaito.
Insha Allah.
Sannan qadi ne, an taɓa naɗa shi je alƙalanci a wata ƙasa. Sannan kuma wali ne, ya taɓa yin gwamna a lokacin Sayyidina Usman. Sannan kuma Al'ansari ne, sannan ya halarci Bai'atul Aqaba. Mun san yaƙuƙuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, akwai wasu mawaƙif, kowanne in ka je darajarsa daban. Da haka wanda ya je Bai'atul Aqaba al-ula da wanda ya je Bai'atul Aqaba al-thaniya, darajarsa daban. Ma'ana su ne karan farko da suka fara karɓar musulunci a cikin mutanen Madina, to yana ciki. Ya je Bai'atul Ula, a nan ne aka yi saɓani, sun sa shi ba, amma Bai'atul Thaniya an tabbatar da shi aka yi a Bai'atul Thaniya ta Aqaba. Sannan an haife shi a Madina shekara ta 38 kafin hijira. Ya rasu shekara ta 34 bayan hijira. Shekara sa nawa kenan? 72. Shekara 72 a duniya. Ya rasu a Palestine, a Ramla. A kabarin sa yanzu yana nan a yankin. Ana masa alkunya da Abul Walid. Sannan kuma mahaifinsa sunansa Samitu bin Qais bin Haram bin Fihr. Mahaifiyarsa sunanta Qurratul Aini. Sunan mahaifiyarsa Bintu Ubada bin Tha'laba ko Al-Khazrajiya, Nadla bin Al-Khazrajiya. Yana da mata guda biyu. Akwai Ummu Haram bintu Malhan, wannan sahabiyar da Annabi yake kai mata ziyara. Akwai kuma Jamila bintu Abi Sa'sa'ata. Su ne matansa guda biyu.
Sannan yana da ɗan uwa da ake kiransa Aus bin Samit. ‘Ya'yansa guda huɗu ne. Akwai Abdullahi bin Ubadat bin Samit, akwai kuma Walid bin Abdullahi bin Samit, akwai Muhammad bin Abdullahi bin Ubadat bin Samit, akwai kuma wato Dawud bin Ubadat bin Samit. ‘Ya'yansa huɗu. Sannan kuma ya yi shekaru 72 a duniya. In an tashi siffanta shi a cikin littattafan tarihi, ana cewa kana rajulan ɗawilan jasiman jamilan. Sai mu ce me kenan a Hausa? Mutum ne dogo mai jiki kyakkyawa. Sai mu ce gaggausa kenan ko kyakkyawa kuma. Sannan yawan hadisansa 181. Guda shida muttafaqun alaihi, guda biyu rawahu Bukhari, guda biyu rawahu Muslim. Wannan a taƙaice shine tarihin Ubadatu bin Samit, wanda ya kawo mana hadisi na biyu, wanda shine hujjarsa. ولهما من حديث عتبان: فإن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله. Hujja ta uku ta malam akan wato kasancewar wannan sahabi ko kuma falalar tauhidi da abin da yake kankarewa na zunubi shine hadisin Itban bin Malik. Waye Itban bin Malik? Itban bin Malik al-Ansari al-Khazraji as-Sahabi as-Sulami. Shi Itban bi kasr ain, it, kaka ce ut ko ka ce at, Itban, Itban bin Malik. Sunan mahaifinsa Malik bin Amr bin Ijlan, kuma an haife shi a Madina. Ya je Badar, ya je Uhud, ya je Khandaq, manyan yakukuwa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa abota tsakaninsa da Umar bin Khattab. Shine wanda ya makance. Da ya makance, limamin garinsu ne, sai ya makance. Mun karanta hadisin sa sati da ya wuce a Muwatta. Sai ya aika Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya zo ya buɗe masa wajen sallah a cikin gidansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo ziyara, ya buɗe masa wajen yin sallah a cikin masallacinsa. To shine ake kiransa da wannan suna. Ya rasu a lokacin khilafa ta Muawiya, shi Itban bin Malik radiyallahu anhu. To a ruwaya sai yake cewa fa inna Allah harrama ala nar man qala la ilaha illallah yabtaghi bi zalika wajha Allah. Allah ya haramta shiga wuta ga wanda ya ce la ilaha illallah amma yabtaghi bi zalika wajha Allah. Ya faɗi la ilaha illallah yana nufin fuskar Allah ne, ya yi don Allah, yuriduna wajha. Ma'ana akwai ikhlasi, dama cikin sharadin la ilaha akwai ikhlas. To daga wannan hadisin aka ciro shi. Al-ilm wal yaqin wal qabul wal inqiyad fadar ma aqulu was sidq wal ikhlas wal mahabba. To yabtagi bi zalika wajh Allah, wajh Allah. Ka faɗi la ilaha illallah don Allah, ba dan riya ba, ba dan a ce maka zakiru ba. Don Allah kake faɗa kuma don Allah kake aikata.
Ba da lada.
Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 425, Muslim mai lamba ta 33. Hujja ta nawa kenan? Hujja ta uku ne. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, Sa'id ne, Sa'id al-Khudri.
Radiyallahu.
Ba Sa'id al-Khudri ba. Sa'id al-Khudri. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, qala Musa: ya Rabbi, allimni shay'an adhkuruka wa ad'uka bi. Annabi Musa sun gana da Allah. Sai ce, Allah, ina neman wata alfarma. Ka koya min wani abin da zan dinga kiranka da shi kuma ina roƙonka da shi. Wani keɓantaccen zikiri nawa. Qal qul ya Musa la ilaha illallah. Yace Musa, ka je ka ci la ilaha illallah. Qala ya Rabbi, yace Allah, kullu ibadika yaquluna hada. Me ka kara mun? Dama kowa ma la ilaha illallah yake cewa. Qala Musa, sai Musa ya ce law, sai qala ya Musa, sai Allah ya ce ya kai Musa, law anna samawati sab'a, da za a ce sama ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida har bakwai, wa amirahunna, da mai raya su, gairi bandani, don Allah yana sama, wal aradina sab'a, da kuma ƙasan bakwai, ƙasa ɗaya, biyu, huɗu, biyar, shida, bakwai, fi kifatin, a ɗauke su gaba ɗaya a sa sikeli, a zuba saman bakwai da ƙasan bakwai a sikeli ɗaya. Wala ilaha illallah fi Kifatin a ɗauki la ilaha illallah a ɗora ta a nan.
Na'am.
Da la ilaha illallah, sammai bakwai, ƙasa bakwai, ita kaɗai ta fi ƙarfin su. Malat bihinna la ilaha, la ilaha illallah za ta rinjaye su gaba ɗaya. Nauyin la ilaha illallah da aka faɗe ta dan Allah ta fi ƙarfin sammai da ƙasa. Ita la ilaha illallah ba kalmar wasa ba ce. Afdalu zikiri la ilaha. Isa kullum ba ladanai suke maimaita mana ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah sau biyar a iqama, sau shida a kiran sallah. Kullum ana kiran sallah sau shida, ana tada iqama sau biyar, saboda asuba tana da kiran sallah guda guda biyu.
Ba su lada su ma.
Ma lam bihinna la ilaha illallah, rawahu Ibn Hibban wal Hakim wa sahahahu. To wannan hadisi iya gurin ma lam bihinna la ilaha illallah din ya inganta, amma ragowar hadisin a nan in kuka duba ƙasa ya ce akhrajahu al-Hakim a juz'i na 1 shafi na 710, wa da'afahu al-Albani fi da'if at-targhib. Yace amma Sheikh Albani ya ce wannan hadisi da'ifi ne mai lamba ta 923. Amma ma'anarsa ta cewa la ilaha illallah za ta rinjaye sammai da ƙasa, ma'anar ta inganta, amma lafazin ne bai inganta ba saboda hadisin sijillat ɗin nan. Ai kun ga la ilaha illallah za a sa a nan a ɗora ayyukan takaddun ayyukan mutum guda 99, kuma maddil basa ya inda idan ka yake gani ƙarshe cike yake da aiki, amma ɗora la ilaha illallah wannan sai ta rinjaye su. Kaga wannan yana da shahid. Hujja ta biyar, wani Tirmizi wa hassanahu an Anas sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu inna Allaha ta'ala ya qala Allah ta'ala ya ibna adama law ataitani bi qurabil ardi khataaya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka bi qurabiha maghfiratan. Yace ya kai dan adam, ji Allah ta'ala hadisi kudusi, da za ka zo min bi qurabil ardi da ciki. Qurab yana nufin mil'u, shi yasa ake kiransa qira ko qura. Za ka iya cewa qira ko ka ce qura, ciki kenan, mil'u, kamar a ciko ƙwarya ko a ciko akushi ko a ciko daro ko a ciko botiki, cikakken abu shi ake kira mil'u, shine ma'anar qura. Za ka iya karanta shi da kasa ka ce qira. Law ataiti, da za ka zo min bi qurabil ardi da cikon duniya khataya, duk laifinka ne cika duniya. Inna lillahi wa inna ya wannan hadisi da falalai. A ce duk duniyar nan laifinka ce, duk tudun da aka duba laifinka ne, duk kwarin da aka duba laifinka ne, duk wani suto da aka duba, duk wani kango cike yake da laifinka, duk wani tirela ɗauke take da laifinka, duk ka cika duniyar nan kaf, gida da daji da ruwa da tudu da sama da ƙasa, duk laifinka ne. Sun malakita ni la tushriku bi shay'a, sannan ka zo mun baka shirka. Shi yasa wani malami ke cewa lalataccen Ahlus sunna ya fi gyararren dan bid'a.
Sosai ma.
Ma'ana Ahlus sunnan da ya sha giya amma yana kan tauhidi, yana son Allah, yana son manzon Allah, ya fi dan bid'an da baya bin sunna kuma yana kwana sallah yana wuni azumi. Kai, ka ji wata magana magana. Saboda me? Wancan ma'asiya yake, wannan bid'a yake. To wace shedan ya fi so?
Bid'a.
Al bid'atu ahabbu ila shaytan min al ma'siyati, li'anna al ma'siyata yutabu minha wal bid'a la yutabu minha. Mai bid'a kullun kare ta yake, amma mai laifi da ka masa wa'azi, kai ka daina shan giya, ce wallahi ma na ci gaba da bara don Allah ya shirye mu, ba zai ce maka ai shan giyan nan ma yana da falala ko yana da lada. In ka ga mutum yana zina kace ka ji tsoron Allah, bawan Allah, ka daina, zai ce to malai mana addu'a, insha Allah za mu daina. Amma ka zo ka ce mai bid'a daina, sai wace a daina, an ki a daina din. Muna da hujja, muna da dalili ta yin bid'an nan. Kai ma ba ka sa gilas ba bid'a ba ne. To kaga bambanci tsakanin mai laifi zunzurutu da kuma wanda ya mayar da laifin addini. Ita bid'a ɗaukan ta ake addini, amma babu mai shan giya musulmi da ya mayar da shan giya addini, ko yana zina ya mayar da zina, ya san laifi yake. Da ka masa wa'azi zaka ji ya ce wallahi ma na ci gaba da mana addu'a, abin da ya jaraba ce, ce to ba komai, Allah ya shirye mu.
Amin.
Amma sai masu biɗa su fito su kare ta, saboda ita biɗa ihdasun ne fiddini, ƙirƙirar wani abu a cikin addini wanda ya yi kama da addini amma baya ciki. Shi sa yake da wahalar yaƙi. Ya yi kama da addini amma baya ciki, shi sa yake da wahala. Saboda da ka taɓa sai ce akwai aya amma akwai aya ta ce uzkurullah dhikran kasira, ya ce eh akwai, amma waye sai mu zakirin Allah kasira wa zakira, waye shugaban masu zikirin duniya gaba ɗaya? Sai ce manzo Allah. Sai ka ce to yayi aiwatar da aya shi, yayi nasa haka yayi yadda kai. To shi aka ce in dai zikiri ba irin na annabi ba ne, mai amfanin sa? Kaje mutum ya shira ce to shikenan dai mu dai abin mu akan namu, shikenan ku ci gaba, Allah ya tsare.
Amin.
Thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka bi qurabiha maghfiratan. Da zan zo maka da cikin ta na gafara. Shi yasa hadisin Abu Zar'a ya ce wanda ya gamu da ni baya shirka zan sa shi aljanna. Sai ce wa in zana wa in saraka, qala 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 wa in zana wa in qala ala ragam an fi Abi Zar. Ko ba ka so sai ya shiga. Shi yana ga abin da nauyi. Zina laifi ne, Allah zai maka hukunci a kansa. Shan giya laifi ne, Allah zai maka hukunci a kansa. In ya ga dama ya yafe ma kai tsaye, in ya ga dama ya maka azaba gwargwadon yawan giyar da ka sha da kuma zinar da kai. In ya ga dama kuma ya ce ya yafe maka saboda tauhidin ka, sai ka wuce aljanna. Shi ko tauhidi in babu shi ba shiga aljanna har abada, kuma an shiga wuta an shiga kenan har abada. Ba shiga aljanna har abada, kuma za a shiga wuta har abada, shine illar shirka. Ba shiga aljanna har abada, kuma an shiga wuta har abada. Shi kuma tauhidi za ka shiga aljanna ko a farkon kari ko ka shiga aljanna a ƙarshen kari. Da aka game da aljanna tauhidi zai maka gata biyu, ko ya shigar da kai a farko ko ya shigar da kai a ƙarshe. Game da wuta tauhidi zai maka gata biyu, ko ya hana ka shiga dindindin ko kuma ka shiga ya hana ka dawama a ciki, ya hana ka dawama dindindin. To su ne mutum zai yi. To ma da ya gama kawo dalilansa, shi ma wannan hadisi Sheikh Albani wannan ya inganta shi a farjahu Tirmidhi mai lamba ta 3540, wasu hawa Albani fi Sahih Jami mai lamba ta 4338. Da aka mun gama karanta dalilan malam guda nawa? Guda biyar. Amma akwai Abu Sa'id al-Khudri da mun dan taɓa ba kansa ba. Shi Anas dan Malik sai can gaba. Abu Sa'id al-Khudri ana kiransa Sa'ad bin Malik bin Sinan al-Khazraji al-Ansari, faqihi, muhaddis, mujahid. Yana cikin malaman fiqh, yana cikin malaman hadisi, yana da hadisi 1170, yana cikin mutum bakwai da suka rawaito hadisi sama da 1000 daga manzon Allah. Abu Sa'id al-Khudri yana cikin su. Ya rayu shekara 80 a duniya. Ya rasu a shekara ta 74 bayan hijira, kuma an yi shi kafin hijira da shekara 10. A hadisansa 1470, Bukhari da Muslim sun haɗu akan 43, Muslim shi kaɗai ya rawaito 52, Bukhari shi kaɗai ya rawaito 16. Ya je yaƙin Khandaq. Lokacin da aka zo Badar yana ƙarami, lokacin da aka zo Uhud ma yana ƙarami, da aka sai aka mai da su gida. Sai duk yara yara ne, ko koma gida. Shekara 12 aka ce a koma gida, kaka je wani ya buge ka da sauran ƙwarin ka. An fi son ka kai naushi ka a san kanonsa. Sai aka mai da su gida. Yana cikin sahabbai su Abdullahi bin Umar, duk suna yara lokaci aka ce duk su koma gida. Aka ba da su aka yi Badar ba da su aka yi Uhud ba. Amma daga bai'atul Khandaq da Bani Mustalik da kuma bai'atul Ridwan duk ya je da shi aka yi. Yana da yaya, akwai Abdurrahman, shine babban ɗansa, ya rasu a Madina, an binne shi a Baqi'a. Kuma ya rayu doguwar rayuwa, ya rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 11 a Madina, ya rayu da Sayyidina Abubakar shekara 2 da rabi, ya rayu da shekara Umar da Umar shekara 10, ya rayu da Sayyidina Usman shekara 12, ya rayu da Sayyidina Ali da Hassan shekara 6. Da aka shekaru 30 ɗin nan na Al-Khulafa Ar-Rashidun da shi aka cancanta su. Haka ya gogu. Sannan shiga daular Umayya lokacin Muawiya ya rasu.
Radiyallahu anhu.
To wannan shine Abu Sa'id al-Khudri. Anas shi kadai ne za mu tsallake shi a wannan tarjamar, sai can gaba za mu ba da tarjamar sa. To sai kuma yustafadu ko kuma masail. Kamar yadda muka saba, mala ya kawo matsaloli 20 ƙarƙashin waɗannan hujjoji nasa guda biyar. Kowace hujja za mu duba mu ga da mai malam ya dogara.
Masail al-ula si'atu fadlillah, yalwar falalar Allah. Ina ma da ya samu yalwar falalar Allah? A cikin waɗannan hujjoji guda biyar, malam ya leƙo cewa falalar Allah tana da yalwa. Ina za ka gano kullum?
La ilaha illallah.
Man qala la ilaha illallah bi zalika wajha Allah dakhala aljanna. Da kuma hadisin law atani bi qurabil ardi la ataituhu bi qurabiha maghfiratan. Kaga wannan si'atu fadlillah. Sannan na biyu, kasaratu sawabut tauhidi inda Allah, yawan ladan da tauhidi yake da shi a wajen Allah. Ina za a ciro wannan? Shi ma da yabtagi bi zalika wajha Allah zai shiga. Sannan takfiruhu ma zalika lidhunub. Sannan tare da haka tauhidi yana kankare zunubi. Ina hujja? Adkhalahu Allah harrama fa inna Allah harrama ala an-nar, harrama ala an-nar ko man qala la ilaha illa bi zalika wajha Allah. Sannan da rabi'a, tafsirul ayati allati fi suratul an'am, shine allazina amanu wa lam yulbisu imanahum bi zulmin. Zulmin ana yana nufin shirka al-akbar. Sannan al-khamisa, ta'ammul al-khams allawati fi hadisi Itban, al-hadisi Ubadata. Ka lura da abu biyar ɗin nan da ya zo a cikin hadisin Ubadata, su ne: man shahida an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min wa anna al-jannata haqqun wan nar haqqun. To me za a yi maka kai biyar ɗin nan? Adkhalahu Allahu al-jannata ala ma kana min al-amal qalilan aw kaseeran aw sahihan aw da'ifan. Sannan as-sadisa, annaka idza jama'ata bainahu wa bain hadisi Itban, idan ka hada wannan hadisin mai abubuwan nan biyar da kuma hadisin Itbana, fa inna Allah harrama ala nar man qala la ilaha illallah yabtaghi bi zalika wajha Allah, in ka hada su biyu wa ma ba'da da abin da ke baya na hujjoji guda uku, ta bayyana laka ma'ana qawli la ilaha illallah, dan zaka gane ma'anan faɗan la ilaha illallah. Wa ta bayyana laka khata al maghrurina, dan zaka gane kuskuren waɗanda suke sun yaudar kansu, masu faɗan la ilaha illallah ba tare da la'akari da sharuɗanta ba. Domin li kulli miftah sinan, idza ataita bi miftah laysa lahu sinan la yuftah laka. Yace la ilaha illallah tana da haƙora kamar yadda mukulli yake da haƙora. In ka zo da mukullin da ba haƙori, in ka zira za ka yi tawanawa ya ki buɗewa. To me haƙoran la ilaha illallah? Shurutuha. Kamar yadda sallah ma laha shurut, azumi lahu shurut, zakka laha shurut, haji lahu shurut. Akwai abin da ke bata azumi, akwai abin da ke gyara shi, akwai abin da ke bata sallah, akwai abin da ke gyara ta, akwai abin da ke bata haji, akwai abin da ke gyara, akwai abin da ke bata zakka. To haka nan akwai abin da yake bata tauhidi, shine nawaqidul islam al-ashara, wanda za mu bayanin sa gaba.
Insha
السابعة التنبيه للشرط الذي في حديث اتباع. Kaga an sa sharadi, yabtagi bizalika wajh Allah, sai ka cika wannan sharadi, sai ka yi don Allah, ba don riya ko dan neman suna ba. الثامنة كون الأنبياء يحتاجون للتنبيه على فضل لا إله إلا الله. Kasancewa annabawa tare da girman su, su ma suna buƙatuwa a faɗakar da su zuwa ga falalar la ilaha illallah. Ina ka samu hujja? Hadisin Annabi Musa da ya ce, Allah ga ya mun wata kalma da zan dinga ambaton ka ina bauta maka da ita. Yace Musa ka ce la ilaha illallah. Yace ai duk bayan ka ce suke la ilaha illallah. Yace kaga la ilaha illallah da za a ɗauki samman bakwai da mai raya su ba ni ba, da ƙasan bakwai a ɗora a sikeli guda, a ɗauko la ilaha illallah a sa a sikeli guda, la ilaha illallah za ta rinjaye su. التاسعة تنبيه لرجحانها بجميع المخلوقات. Fadakarwa bisa cewa la ilaha illallah an faɗe ta da ikhlasi za ta rinjaye dukkan halittu. Ma anna kasira mimman yaqulu ha yakhifu mizanu, tare da cewa akwai masu faɗanta amma kuma su da su ba zai nauyi ba, saboda me? Ba su cika sharaɗin ba. Kamar kai sallah ne, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Za ce irji fa qul la ilaha fa innaka lam taqul la ilaha illallah kama yanbaghi. Ko ma kai sallah dan ba kai sallah. Haka za ce ko ma ka gyaro faɗar la ilaha illallah ka saboda baka yi aiki da ita ba. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. An ce musu la ilaha, sai su girman kai. Ashe akwai wanda yake wa la ilaha illallah girman kai, baya ganin ya kamata kaɗai ta Allah sai an shigo da wani. Al'ashiratu annasu ala anna al-ardina sab'un kasamawati. Nas ya zo cewa ita ma ƙasa bakwai ce kamar yadda sama take bakwai. Ana nufin tafiya sama bakwai, dawowa kuma Cikin wannan ƙasa ce ta kasu bakwai. Alhadiyata ashara anna lahunna ummaran, akwai masu raya su da bauta. Annabi alaihi salatu ce sama tana rukuki. Ka san rukuki? Me rukuki? Ko gurnani? Bai san rukuki ba kana magana rukuki, rukuki, rukuki.
Ba da lada.
Idan ka ɗora wa abu mai nauyi yana ƙanƙaci ɗin nan, abu ya yi nauyi, ya masa nauyi, to wannan ƙarar nauyin ya ji nauyi, shi ake kira rukuki.
Ba da lada.
Yace addati sama hukka la anta idda, sama tana rukuki, nauyin yayi wa sama yawa, kuma ya kamata ta yi haka. Babu inda zaka sa waɗannan yatsun naka guda biyu face akwai mala'ika a gurin, ko ya sujjada ko yana tsaye.
Allahu Akbar. Kai, Allah.
Wannan fa yan yatsun, ka duba a iya gurin, ka ma sa biro ka kewaye gurin ka gani iya inda yan yatsun ka suka taɓa. Amma da sai yake cewa ba za ka samu kamar wannan gurin ba a sama face mala'ika yana gurin. To mu din me banda Allah yana jin tausayin mu, mala'ika ɗaya zai zo ya haɗiye mu gaba ɗaya, ya loma da mu duk gaba ɗaya, kuma ko cikin hanjinsa ba mu kai ba. Duk duniyar mutum na, to mutum ne a duniya biliyan 8 ne, haka wasu ɗinkin duniya ta ce. To biliyan 8 in an matse, an matse, an dunkule, ko ƙarago ma kai. Wallahi Allah dai, inda za ka gane mutum ba kowa ba ne, ka hau jirgi kai sama. Da ka fara sama sai ga ya dawo kiyashi. Da ka kai mita 5,000 ka daina ganin sa, ka daina ganin gidansa, ka daina ganin komai, saboda ya yi mitsitsi da yawa. Ko daga nesa ka ga ɗan mitsitsi nesa kawai. To balle tun daga sama ake hango shi. Hau jirgi dai kai sama, kana ganin gari, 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 sai ga an wuce. Sai ka ga mota ɗan mutsi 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 mutsi. To ina mutumin ciki? Ya yi ƙanƙantar da ba za kai kanka ka gan shi ba. Amma yana wani fankama. Tun da an yi sama ba a ganin sa, amma wani ji yake ya isa. Na da akwai barazana.
Ba da lada.
الثانية عشرة إثبات الصفات خلافا للأشعرية. An tabbatar da Allah sifofi sabanin ash'ariya masu kore sifofi, sai ƙwaya 20 kawai suke tabbatarwa. 20 sifatan wajibatan lillahi ta'ala, haka muka yi a qawaidi da Hayatul Islam, siffa 20, tare da siffa Allah ba da san iyakarta, amma sun ɗau 20 kawai. Amma da ya ce to siffofin Allah ko ba sun fi 20. To shine. الثالثة عشرة أنك إذا عرفت حديث أنس، idan ka gane hadisin Anas, ina hadisin Anas yake? Ya ibna Adama, law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka bi qurabiha maghfiratan. To ka gane hadisin Anas, wa anna qawlu fi hadisi Itban, sannan ka jawo hadisin Itbana, malai yana so ka dinga amfani da kwakwalwarka. To ina hadisin Itbana? Fa inna Allah harrama ala nar man qala la ilaha illa Allah. Nan kuma gashi an ce man qala la ilaha illa laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka bi qurabiha maghfiratan. Malai ce ka hada wannan da wannan hadisin, zaka ga wata fa'ida. Annahu tarku shirki, ka daina shirka ne kawai. Laysa qawluha bil lisan. Ba ka je kai ta shirka ka kuma kana la ilaha illallah kuma kana shirka, wannan izgili kake. Ka daina shirka shine fadar. In ka faɗa ba ka daina shirka ba, ba za ta maka amfani. Shine law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka bi qurabiha maghfiratan. Kaga ashe gudun shirka ne. Yawa. Sannan arrabi'ata asharata ta'ammulul jam'i, ka lura da haɗawa da aka yi baina kauni Isa wa Muhammadin abdillahi wa rasulaihi, cewa an haɗa cewa Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bayin Allah ne, manzannin Allah ne. Saboda ka toshe ƙofa, kada mu faɗa tarkon da Nasara suka faɗa, ko mu faɗa tarkon da Yahudu suka faɗa. Su Yahudu kiyayya ce ta sa suka ce masa ɗan zina, shi kuma Nasara soyayya ce suka ce masa ɗan Allah.
Ya salam.
To kada wani ya ɓata Annabi dan yana kinsa, kada wani ya wa Annabi guluwi dan yana son sa. Ka toshe ƙofar guluwi, ka toshe ƙofar jafa'i. Duka biyun hatsari ne, duka biyun hatsari ne. Soyayya ta kai ka ka ce ai shine ma Allah, ko shi da Allah ɗaya ne, ko Allah ya saka masa komai, shi yake komai, kashewa da rayawa da bayawa da hanawa da ɗaukakawa da kaskantawa suna hannunsa.
Ya salam.
Kaga wannan me Guluwi, la taghlu fi dinikum, ka ku wuce gona da iri. Iyyakum wal guluwa. To ba a son guluwi, sannan ba a son jafa'i. Wanda yawa annabi jafa'i sai Allah ya kaskanta shi, kamar wanda ya guluwi sai Allah ya kaskanta shi. Ba inda za ka sai Allah ya kaskanta ka. Annabi ba wasa ba ne, sallallahu alaihi wasallam. Sahabi ya ce ina jin tsoron a ce annabi yana cin abinci kaza, ni kuma ji ba na son, sai ga kamar na da wani siffa ta munafici. An ce annabi yana son gurji. Wani sahabi ya ce sai da na tilasta wa kaina na dinga ci har sai da na saba da ci. Gurgutu. Ce na ta ci, na ta ci har sai da jiki na saba da shi, don kada annabi yana son wani abu ni kuma ba na so wannan ya zame mun matsala. Kaji yadda suke sa abinci ma
Aka biyo.
ba sa wasa da shi. Wannan shi ne. Da haka kenan ma'rifatu ikhtisasi Isa bi kaunihi kalimat Allah, sanin keɓantuwar Isa da cewa an halicce shi ne da kalmar Allah ta kun fa yakun. Ba wai shi ne kalmar Allah, an halicce shi ne da kalmar Allah. Don kalmar Allah ai ba halitta ba ce. Isa muke cewa a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa. Kenan da kalmar Allah halitta ce, da ba za a nemi tsari da ita wajen halitta ba. Kun gane? A'udhu bi kalimatin lahi tammati, sai aka ce me? Min sharri ma khalaqa. Ashe kalimatin lahi ba ta cikin makhluqat. Shi sa aka nemi tsarin Allah da kalmominsa daga sharrin abin da ya halitta, wanda kalmar Allah kenan ya zama ba halitta ba ce. Shi yasa kun fa yakun sifa ce ta Allah.
Da saka mana.
Sai ya ce wa kallama Allah Musa taklima. Qur'an wal anna al-Qur'ana kalamullah. السادسة عشرة معرفة كونه روحا منه. Mun yi bayanin ma'anar ruhun minhu, idafa ta mallaka da halitta, ba halitta ba mallaka ta jingine cewa juzu'i ne ko ɓangare ne ko shashi ne na Allah ba. السابعة عشرة معرفة فضل الإيمان بالجنة والنار. Falalar kai imani da akwai aljanna kuma a ga tasirin haka a aikinka. Falalar kai imani akwai wuta kuma a ga kana gudunta. الثامنة عشرة معرفة قوله على ما كان من العمل. A bisa abin da mutum ya kasance na aiki. Shi aiki shi yake biyo bayan tauhidi, amma kai ta aiki ba tauhidi ka yi asara. Amma da za ka yi tauhidi kuma ka yi aiki mai yawa mai kyau, to ka tsira, ka zama ka yi tauhidi a amanu wa amilus salihat. Amma sai ya zama kana da tauhidi amma kana da sabo da yawa, amma saɓon da bai rushe tauhidin ba. Za mu zo kan nawaqidul islam al-ashara ma da zai gaya mana su, abubuwa guda 10, kowane ɗaya ya kamata ka san shi, ka yi hadda, ka rubuta shi a jikin garu kusa da gadonka. In ka tashi da farko ka fara karanta su kafin ka fita kasuwa. Na ce maka abin da zai sa ka fita musulunci, ai ba za ka wasa ne. Ka haddace shi da kyau kuma ka rubuta shi a gindin gadonka, da ka farka sai ka fara karantawa: yawwa, wannan dai kam alhamdulillah, wannan ma alhamdulillah. Na ce maka abin da zai sa ka fita musulunci kai wasa da shi? Musulunci nan mai tsada.
Wallahi malam.
Annabi Yusuf yana cewa tawaffani musliman wa alhiqni salihin. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Fala tamutunna illa, wasiyar annabi wa wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kan ku mutu sai kuna musulmi. Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Da haka kaga ashe nawaqidul islam in an zo ka kwafe ta ka rubuta da Hausa ko da Larabci ko da Turanci ka sa gindin gadonka. Haka haddace su, kana yi kana auna rayuwarka da su. Kada kana nan kana ta aiki kuma can kayi wani abin da ke warware shi. Wa man yakfur bil imani faqad habita amalu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. التاسعة عشرة معرفة أن الميزان له كفتان. Sanin cewa sikelin lahira yana da hannu biyu.
Na'am.
Kamar yadda sikelin duniya ma muna ga yana da hannu biyu, amma ya kalar na lahira yake sai an je. Kai dai kawai ba sikelin ne, kai imani akwai sikelin, amma abin da zai fi damun ka shine aiki. Dan mutane ne za su kasu biyar a lahira.
To.
Wani aikinsa duk kyakkyawa ne.
Allahu akbar.
Wannan ba ma za a sa masa sikeli ba. To da sikeli yana buƙatar a ɗora wannan ana, a ɗora wannan ana. To shi nasa duk mai kyau ne. Da aka fala nuqimu lahum qiyamati wazna, ba shi da sikeli. Wani kuma aikinsa duk mummuna ne.
Ya salam.
A wannan shi ma ba buƙatar sikeli. Kawai sai dai ya wuce wuta, wannan ya wuce aljanna.
To sai na uku shine wanda yana da mummuna, yana da kyakkyawa, shi yake buƙatar sikeli, da aka auna sai aka ga mummunar ta fi yawa. Wani kuma yana da mummuna, yana da kyakkyawa, da aka auna sai aka kyakkyawar ta fi yawa. Wani yana da mummuna, yana da kyakkyawa, da aka auna sai aka kansu ɗaya. Su ake kira ashabul a'raf. Ka zo da sabo, sai da aka gama lissafi kaf, aka gama lissafin ladan ka kaf, sai aka kansu ɗaya.
Na'am.
Kowanne 50-50 ko 100-100.
Daidai. Na'am.
Wannan doki.
One one.
To, ya za a yi?
Alhamdulillah.
Kaga an ce ka tafi aljanna ba rinjaye, an ce ka tafi wuta ba rinjaye, to sai a yi katanga tsakanin wuta da ce hau kai ka zauna. Za ka ga hakikalin yan kan katanga. To a in kai haka ka hango yan aljanna ana ta wadaka, in kai haka ga yan wuta ana ta. Ka karanta Suratul Araf, Allah ya ba da kissar in sun kalli nan su ce Allah ka sa mana, in sun kalli nan su ce rasu rufe Allah, Allah ka nisanta mu daga nan.
Sosai.
To a ƙarshe an ce to ya za a yi musu nan, za a ba su? Aka ce a ai Allah ya ce fa inna rahmati sabaqat ghadabi. Allah ai mai rahama ne, tunda zai fito daga na wuta ma da ya sabo da ya shirka ba, balle na doron larabi. An san rahama za ta rinja ya biya wani tsilanan kawai sai kawai ta babu hannun hurul ne.
Allah ya saka.
Ai faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faz. Allah ya ce idan aka nisanta ka daga wuta ka shiga aljanna, ka gama rabauta.
Na'am.
Allah ya sa mu lafiya.
Amin.
Al-ishrun ma'rifatu zikril wajh. An faɗi cewa Allah yana da fuska kamar da Qur'ani ya kawo, ya baqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kullu shay'in halikun illa wajha, yuriduna wajha, yuriduna wajha. Da ka wajhu wajhu ya ta zo alqur'ani.
Na'am.
Da ka yana nufin wajhun taliqu billahi ta'ala, yadda fuska Allah ta. Dan an ce wajhu kadai, yanzu an ce fuska, me zai faɗo maka a rai? Ba a jingina ta ga kowa ba, fuska.
To.
Ya za ka?
Ba magana.
Kawai ka iya surata amma ba sifa. Fuska. Yawwa, duk abu mai fuska zai iya shiga, amma kuma ba sifa. Amma kace fuskar mutum, kaga ta zama keɓantacciya ga mutum. Fuskar zaki, fuskar kura, fuskar zakara, fuskar maciji, fuskar sauro, sai ka jingina ta ga wani abu sannan za a gane.
Na'am.
Amma ka ce fuska kaɗai, to ba za a iya ganewa ba. In ka ce fuskar Allah, sai ka san Allah sannan za ka san, sai ka taɓa ganin Allah sannan za ka san yadda. To kamar yadda baka ga Allah ba, haka ba za ka iya sanin yadda fuskar Allah take.
Sosai.
Shi ne kawai. To da Allah yana da fuska, amma ba wanda ya san yadda take sai shi. Da ya faɗa mana ko da mun sani, da ya nuna mana da mun faɗa, to bai nuna mana ba. Da haka lam nushahid, ba mu gani ba. To walam nara mislahu, ba mu ga irinsa ba. Walam yukhbirna, ko bai ba mu labari ba. Dama fuskar kake sanin abu a duniya kaf, ko ka gan shi, ko ka ga mai kama da shi, ko ka samu labari ga yadda yake. To ta wace hanya muka san Allah? Labari. In ka karyata labarin, to baka san Allah ba.
Sosai.
Don baka gan shi ba, balle ka ce ga yadda yake. Duk abin da ka faɗa akan Allah, tunda baka gan shi ba, ƙarya kake. In ka ce kalarsa kaza, ƙarya suke, tunda baka gan shi ba.
Na'am.
Ko baka ga wani yayi kama da ka ce a'a ba shi na gani ba, amma na ga wani yayi kama da shi, da haka ne amfani da wannan wajen gane wancan, ya ce ƙarya kake. Laisa kamithlihi shay. Da haka me ya rage maka? Alkhabaru sadiqu anhu, labarin gaskiya. To a cikin labaran an faɗi fuska, amma ba faɗi yadda fuska take. Da haka sai ka yi imani akwai fuska, an tambaye ka yaya take, ka ce a ba an je gaya mun akwai fuska, amma yaya take?
Shikenan. Na yadda.
Na yadda. Kamar yadda Allah bai kama da kowa a zati ba, haka bai kama da kowa a sifa ba. Da kuma fuska sifa ce ta Allah.
Sosai.
Kaga ka tsiran kai haka.
Na'am.
To wannan su ne hujjoji guda 20 ko masail 20 da malam ya istinbadi daga cikin wannan babi na fadlul tauhidi wa ma yukaffiru min adh-dhunub. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu dacewa.
Amin. Ba da lada.
Nahmaduhu.
Wanda ya ce Allah ƙara ma da lafiya tare da fatan alheri gare ka. Malam, na kasance ni yaro ne a kasuwa a hannun wani mai gidana kimanin shekara 10, amma kullum babu ci gaba. Duk shekara za a yi lissafi a samu riba, amma bai taɓa bani komai ba. Gashi ina so in yi aure kuma in taimaki iyayena, amma babu hali. Hatta kai ga matsayin da na fara taɓa masa dukiya, kuma abin yana damuna matuƙa domin ina tsoron haƙƙin wani a kaina. Shine nake neman addu'a gurin ƴan uwa musulmi akan Allah ya bani wata sana'ar ko aiki, kuma ya raba ni da shi lafiya, ya bani ikon biyan sa abin da na ɗaukar masa. Malam, ina mafita? Wato tiran gini tiran zane. Kuskuren da aka tafka shine da ku yi yarjejeniya rubutacciya ba. Shi sa kuka ga kasuwancin Ibo ya fi namu ci gaba. Sai ka ga Ibo ya yaye yaro 100, kuma yaro 100 nan duk sun samu ci gaba, dukansu sun yi arziki, dukansu sun samu wadata. Saboda akan sharaɗi ake: zan sa maka miliyan 5 a kantinka, zan baka dama ka zauna a ciki ka juya miliyan 5 ɗin nan. Idan Allah ya sa riba, aka samu riba ta kai kaza, kana da kaso kaza, ina da kaso kaza. Za ka zauna bisa ƙa'ida. To shi tunda an gaya masa target na lokacin da za a kai kafin a raba riba, da ka zai yi ƙoƙari. Almuslimuna ala shurutihim. Mu ya kamata mu yaki da wani hadisi: illa shartan halala haraman aw ahalla aw harrama halalan. Sai a sa sharadi. To shikenan, sai ka sa ai takarda, ka zo da wakilan ka zo da wakilan, sai saka maka miliyan 5. Kai kuma tunda akwai target din da in ka kai kanti zai zama naka in ka biya kaza, ko kuma a'a, za a kai lokacin da za a sallame ka, to kai kuma a lokacin facaka ba taka bace. Sabuwar waya yar 200,000, yar 100,000, yar 70 ba taka bace. Rakani ban ɗaki kake siya yar 3,000 mai ɗan coci dan wacce za a kira ka ɗauka. WhatsApp, Facebook duk ba naka ba ne. Yin budurwa mai cin kajin wannan ba naka ba ne. Ɗinka shaddoji, galila, gazin gizina, wacece wacece, duk ba naka ba ne. Hawa sababbin babura, sababbin ɗinkuna, duk ba naka ba ne, saboda ka san akwai lokacin da yanzu wahala za ka sha sai ka ji daɗi gaba. Da an gama lissafi sai sallame ka, kai ma ka je ka buɗe naka. To amma mu yadda ya mutanen mu suke, shi yasa dole a ƙarshe ko shi ya cuci yaron ko yaron ya cuce shi. Yanzu misali ya shekara 10 yana yaron kanti, ba gaya masa mai hakkinsa a cikin kantin, kuma ana samun riba, ba gaya masa mai juzu'insa a cikin riba ba, har an ɗauki lokaci a haka. To kun ga akwai dole wani sai ya cuci wani. Yanzu shi yana jin ya cuci mai gidan, kuma wata iya cewa mai gidan ya cuce shi. Da irin wannan shi yasa nake ba da shawara kasuwancin mu ya gyaru. Kullum abin da muke so mu ga 'yan kasuwa suna yaye yara masu arziki, ba wai su kullum su kaɗai ne a kasuwa ba. A kalli kanti 100 a ce wannan ya mallaki miliyan 1000 yaron ka ne, wani yana da miliyan 500 yaron ka ne, wani yana da 300 yaron ka ne, wani yana da 400 yaron ka ne, wani yana da kaza yaron ka ne. Kai alfaharin ka shine ba ka karya mutum kaza, ka balla mutum kaza, ka rugurguza mutum kaza. Ko a jami'a za ka ga ɓangaren can abin da suke shine profesa ya zai tashi ɗalibansa su yi ƙoƙari. Amma mu a nan har mutum takama yake na kifar da shi. Dai ƙwararre ne wajen kayar da ɗalibi. Na to da ka da ɗalibi, wace nasara ka samu da har za ka wa kanka takama? Saboda haka muna addu'a Allah ya raba ku lafiya, amma gaskiya tun farko kun tafka kuskure da ba a yi wata yarjejeniya akan me hakkinka har tsawon shekara 10 ta zuwa kusan biyu da rabi. Ina malam fatan alheri. Malam, Allah ya azurta ni da haihuwa ‘ya'ya guda biyu tagwaye a yau Juma'a. Malam, bayan Hassan da Husaini ina son in sa musu wani suna, ko za a zaɓa mu? Abubakar Umar, Usman Ali, Muhammad Ahmad. Ya su ma Hassan da Husaini ai ba tagwaye ba ne. Kai ka sa Abubakar Umar, Allah baka wani sai kai Usman Ali, ya baka wani kai Talha Zubair, daga nan sai kai al'asharatu al-mubashsharuna bil jannati. Saboda haka sai kai wannan. Wanda ya ce Allah ƙara malam lafiya. Malam, tambaya ta ita ce kwana na 21 a sansanin 'yan bautar ƙasa ina sallar ƙasar.
Bayan na dawo aka ce mun muddar kwanakin ƙasar 3 ne, sai na san yadda zan yi. Ba ka da matsala. Wannan wani ra'ayi ne daga cikin ra'ayin fuqaha da suka iyakance shi da kwana 4, ba ma mai uku, daga 4 ne zuwa sama. Wani ya ce kwana 10, wani ya ce 18, wani ya ce wata 3, wani ya ce a mutukar kana wurin safaru to shi kenan. Kamar Ibnu Qayyim a cikin Zadul Ma'ad, shi yana ganin in dai kana gurin kasaru, kana halin tafiya, to shi kenan ba maganar muddar zama, ba kuma maganar muddar kwanaki. Wannan ya ce Allah ya saka ka gama lafiya, ka yi kyakkyawan ƙarshe, amin. Malam, magada ne suka ƙwace makabarta da babansu ya bayar. Bayan mutuwarsa suka je ƙofa kotu suka ƙwace wa mutanen da suke mora, kuma suka yi rantsuwa a kotu kan cewa bai bayar ba babansu. Allah, mai matsayin siyan wannan filin makabartar a wajensu? To, shi waƙafi, ai kotu bai kamata ne ta musulunci ce ma a ce ta ƙwace ba. In dai yana da rai aka fara binne mutane ya yi shiru, saboda waƙafi yakan iya zama bil qawli aw bis sukuti. Kawai malamai suka ce sai ka fitar da ƙofofi a cikin wani ɗaki a gidan, ka fitar da ƙofofi, kai hasumiya, kai ban ɗaki, ka sa ladan, ka yi mai kenan. Ba sai ka ce jama'a wannan masallaci ba ne, ana shiga ana sallah, to ka mutu wannan ba zai shiga gado. Haka nan kuma sai mutum kawai ya ware fili ya kewaye shi, ce jama'a ku zo ku ta binne mamata, ko kuma filinsa ne ana binnewa ya shiru, yana gani ana shiga da har da shi ake rakiya ma wata gawa abin da ya shiru, shirinsa ana binnewa, ya san ai makabarta ba guri ne da za a binne mutum zuwa shekara kaza a cire shi. Shirinsa ya zama alwaqful qawli. Akwai alwaqf alfi'li, akwai alwaqf alqawli, akwai alwaqf al-dhurri, akwai alwaqf al'aidi, akwai waqf. Dama waqf shi ne habsul asali wa tasbilil manfa'ati, wato habsul asali wa tasbilul manfa'a, ka tsare asali ka kuma bayar da amfani ga mutane. To kaga wannan shine abin da ake kira da abin nan. To ai an ce wasu baki daga Indiya masu da'awa sun kawo mana ziyara yanzu. To ai ya kamata a sanar da ni kafin su zo, kuma su waye, me aƙidar su, daga ina suke, me suke karantarwa. Tunda majalisin mu nan na Ahlus Sunna wal Jama'a ne, aqida Ahlus Sunna da muke koyarwa, kamata yi mu fara tattaunawa da mutum kafin a shigo, ko kuma a sanar da mutum, ko kuma waye wakili, waye kawo su, kuma me suke so su ce. To kaga wannan shine ka'idar da in ba cika ta ba sai dai mu gaisa da su.
Ba da lada.
Malam, idan mutum ya shiga wani hali mara daɗi kuma yake ji kamar wani ne ya kama shi ya saka shi kai a cikin yanayin da yake, haka yana nufin ya ƙwarai. Ai ba wani hali da za ka shiga ka jingina wa wani. Wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Ba wanda ya isa ya cutar da kai da wani abu sai da izinin Allah. To idan ya zama da izinin Allah abin ya shafe ka, sai ka jingina cewa Allah ne ya ga dama abin ya same ka. Haka sai ka nemi taimakon Allah wajen warware abu. Ba ruwanka da shi. Min sharri hasidin idza wa min sharri naffathati fil uqad. Allah san akwai annafathati fil uqad da yawa, masu tuk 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 a cikin kulli da masu hasada, sun ce kawai ka nemi tsari da su, ba ruwanka da wani wani wani. Shi yasa ai wanda yawa annabi sihiri ya annabi ce a ji a kama shi. To da akwai wani tunda an ware shi kenan, shi kuma ya je ta yi ana warewa, ba sai ya gaji ba tunda shi yake tafi kullawa. Duk wani kulli sai an yi kullin mu taka shi ne sama, haka ake so. Amma ba ka tsaya kana bin waye mun kulli, waye jefe ni, waye kalle ni, waye harare ni, ai suna da yawa, amma Allah ɗaya ne. Kawai ka koma ga Allah, ka kakka waiwaya, kakka waiwaya duk wanda ya haushi ka waiwaya, ina jin farin can ne ko bakin can ne ko anya ko ba wanda muka nema haba karama kalla. Tauhidinka da imaninka da saninka ga Allah ya wuce ka zo kana neman wani da laifi. Kai ka koma ga Allah, in ma yayi an ware, in ma shi yayi, kawai ka je ka kai sallah, kai addu'o'i, kai azkar, ka duba littafi da ƙa'idodin da malamai suka kawo. Akwai nazara tare da kai, duba na mugu, to ga ƙa'idodin da ake bi, in kaga kaza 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 nazara ce. Duk Malamai sun rubuta cikin tafansu. Sai ka ga nazara ce, tunda nazara ce, me ake wa nazara? Shikenan, sai ka je ka fara ɗaukar matakan nan da aka faɗa a cikin addu'a min alkitab was sunna. Ya kawo can ƙarshe al-ilaj bil Qur'an wa ruqa ash-shar'iyya. To sai ka je nan ɓangaren, ya kawo matakai guda 10 da za ka bi wajen yaƙar mai hassada da yaƙar mai sihiri da yaƙar maye da mai yaƙar mai kambun baka. Ba ruwanka da su, amma ka sa makami. Akwai at-tahsin, akwai kuma ilaj. At-tahsin kafin ai ma kai garkuwa. Al-ilaj bayan an maka ka nemi waraka. Shikenan, kana ba ka ɓata wa kanka lokaci. To ban ga rubuto mun takarda ta biyu cewa bakin mu. Salamu alaikum.
Da ƙara ma lafiya.
India.
Min India. Masha Allah.
India Jamaat 4 months.
Jama'atu man?
4 months.
أنا ما أعرف هذه الجماعة، ما أصولها، ما فروعها، من شيخها، ماذا تدعو إليه؟
Allahu Akbar.
Yanzu dai mu gaisa. Sati mai zuwa in kai mun bayani sai mu zo ko a gaisa. Marhaban bikum. Ismul akh, ismi Muhammad.
ما شاء الله.
Wa anta? Muhammad Irshad. ما شاء الله. أرشدنا الله وإياكم إلى الخير. وشيخنا الجليل ما اسمه؟
Hafiz Ilyas.
حافظ إلياس. ما شاء الله، بارك الله فيك. بارك الله. من إنديا أو من باكستان؟
No, India.
إنديا. أي منطقة إنديا؟ بومباي أو نيو دلهي؟
New Delhi.
دلهي أو نيو دلهي؟ كله سواء. To insha Allah kai yadda ake yi kafin mu shiga karatu sai ka zo da su mu tattauna. Kaga yadda yanayin ƙasa yake, ba a ba mutum dama ya magana cikin taro ba a san me zai ce kada ya shafi yanayin ƙasa kuma a ce yau sai ka ce musu kun zo karatu ne kawai dai a gaisa amma ga wasu. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا
Allah ƙara lafiya.